Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Surutu da surukatai ba za su ƙare ba ganin yadda Bola Ahmed Tinubu ya jawo shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Janar Buhari, yayin da ya jawo shi cikin wannan tafiya ta gwamnati tsindin gadan-gadan ake tafiyar da shi babu kama hannun yaro, wanda har mutane suke tunanin cewa ai Bola Ahmed Tinubu ya jawo Muhammadu Buhari ne duba da yanayin yadda ya yaba da ƙwazon hidishin mashi a yanayin yadda ya gudanar da mulkinsa a baya. Sai dai fa mutane suna ganin cewa hakika ana a yiriri an rabu da bukar, sai kuma aka ce idan an haihu habu za a sa ile, kuma sai aka sa habun, yayin da Bola Ahmed Tinubu ya jawo hannun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wajen ganin cewa shine mutumin da zai ba da ƙarfi da kuma gudunmawa a wannan mulki wanda zai tafi yanayin yadda ake so. Mutane sun fara ƙalubale a dangane da abin da Bola Ahmed Tinubu yake shirin yi, sai dai da yake babu yadda za a sanja ra'ayin shugaba, watakila akwai manufar da ya sa Bola Ahmed Tinubu ya ga yana da kyau a jawo Buhari a yi wannan tafiya da shi wajen ganin cewa an gudanar da mulkin cikin lafin lafiya. Sai dai fa mutane su kansu yanzu haka hankalinsu bai kwanta da Muhammadu Buhari ba, duba da yanayin mulkin da ya gudanar a baya. Mutanen suna ganin cewa abu ne wanda ya yi shi irin wanda ake cewa mi a koma baya. Maimakon yanayin yadda aka sare akan Buhari cewa zai yi adalci, sai kuma aka hango shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya azabtar da bayan Allah, wanda bayan Allah ne suka haɗu suka haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa Muhammadu Buhari ya samu cinye mulkin Najeriya, wanda kuma daga bisani Buharin ya ga ya kamata ya fara azabtar da mutane a dangane da yanayin nasarar da ya samu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Yanayin yadda wahalar da aka sha da irin abubuwan da ke faruwa, mutane suka tabbatar da cewa Buhari mutum ne azalimi, wanda ko da a ce Tinubu yanzu ya jawo shi an ci gaba da tafi da wannan mulki, irin abin da shawarwarin da ya yi a mulkin sa ya ga ya dace yi irin abin da yake so, to lallai babu shakka irinsu zai ba wa Tinubun. Sai dai waɗansu mutanen suna cewa kara ce ta sa aka jawo Muhammadu Buharin yasa har ake tafiya da shi. To amma waɗansu mutanen suna ganin rashin daidai ko ma a menene a ce Buharin da ya gama tenuwarsa ya gama, yadda mutanen ma suke cewa su sun ci buri ne a dangane da yadda Muhammadu Buhari ya sauka daga wannan mulkin ƙasa na Najeriya. Ba iya zagi da tsinuwa ya kamata a ce sun yi wa Buharin ba, sai dai za su haɗawa da Buharin duka da kuma cin mutunci da musgunawa a dangane da irin abin da yau 'yan ƙasa Najeriya, ta yadda su ma za su rama daidai da abin da Buharin ya musu a lokacin mulkinsa. To amma yanzu damar da aka bashi da ƙarfi a yanzu a wannan sabuwar gwamnati yana nunawa cewa babu wanda zai iya ɗaukar wani babban mataki a hannunsa a dangane da tsohon shugaban ƙasar. Ko da ma a ce ba a bawa Muhammadu Buhari ƙarfi a wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ba, babu yadda mutum zai yi, sai dai kawai Allah subhanahu wata'ala ya saka wa wanda aka zalunta. Amma yanzu ra'ayin mutane ya karkata akan cewa Bola Ahmed Tinubu ya daina nuna cewa yana tare da Buhari, duba da yanayin yadda suke ganin cewa mutanen Najeriya Buhari shine sanadiyar dukkanin wani abu da ya faru na lalata ƙasar, wanda kuma Bola Ahmed Tinubu yanzu so ake gyara ba ƙara lalatawa ba. Shin masu sauraron mu na yau da kullum, ku menene ra'ayinku a dangane da wannan hange da kuma wannan surukatai da mutane suke a dangane da yanayin yadda aka hango Bola Ahmed Tinubu ya jawo hannun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don ganin cewa an ɗora wannan mulki tare da shi? Muna jin ra'ayinku ta kwamen da lakin wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labarai masu sauraron mu na yau da kullum.